Kun ga misalin mujahidi wanda yake fita ya ba da rayuwar shi domin ɗaukaka kalmar Allah, domin addinin Allah ya yaɗu. Da fatan kuma ba a manta da irin da ya tsokaci da mukan yi ba a duk lokacin da muka ambaci nassi akan jihadi wanda ke nuna irin lada mai girma da Allah ya tanada ga masu jihadi, na cewa dole ne a kula da sharuɗa, a yi ilimi shi kanshi akan jihadin nan, a san dokokin shi da komai nashi, ba haka kurin a faɗa mushi ido da ba a san ko menene yake da alaƙa da shi ba, kuma ya kasance ba a yi shi don Allah ba, kamar yadda dai bayanai suke gabata. To duk wani jihadin da ya kasance tabbataccen jihadi ne na musulunci, Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa to duk wanda ya jihadin nan, to fa ya yi dan Allah, sannan kuma Allah madaukakin sarki din shine ya fi sani idan mutum din ya yi dan shi. Ko da mutum ya zo ya ce ai dan Allah ne ya faɗi da baki, Allah yana ganin zuciya, ba sai ya faɗi ba, Allah ya sani in dan shi ne ya yi, in ba dan shi ba. In ya kasance ya yi dan Allah, kun ga wannan sharaɗi ne da ya zo cikin wannan hadisi, mutum ya yi dan Allah ba dan riya ba. So manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa misalin wannan mai jihadi kamar misalin wato mai yawaita azumi ne ko mai yawaita tsayuwar dare yana sallah, mai yawaita tsayuwar rana yana bauta wa Allah madaukakin sarki a koda yaushe. Kun ga irin lada da mai azumi da mai yawaita salloli na nafilfili da farilla yake samu, ai lada ne mai yawan gaske. To Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya jihadi domin ɗaukar kalmar Allah, to irin ladan da zai dinga samu kwatankwacin irin ladan da masu salloli da yawa, masu azumi da yawa za su dinga samu kenan. Iyakacin abin kenan, akwai ƙari. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa tawakkalu Allahu lil mujahidi fi sabilihi bi an yatawaffahu fa yudkhilahu al-janna. Allah madaukakin sarki ya yi alƙawari kuma ya lamuncewa wanda ya jihadi domin ɗaukar kalmar shi, cewa idan ya karɓi rayuwar shi gurin wannan jihadi da ya je, Allah yana alƙawarin cewa zai shigar da shi aljanna. Kun ko ga wannan a taƙaice ƙarara yana nuna mana cewa jihadi don ɗaukar kalmar Allah, mutum idan ya fita, to sakamakon shi aljanna ne idan ya da kyakkyawan niyya, ya da ikhlasi. Ta yiwu a fagen daga nan ba a kashe shi ba, bai rasu ba, sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin alƙawarin da Allah madaukakin sarki ya yi shine aw yurji'ahu saliman bi ajrin aw ghanima, ko Allah madaukakin sarki ya dawo da shi zuwa ga iyalan shi, zuwa ga gidan shi, bayan ya je an yi jihadi an fafata da shi, gashi kuma bai yi shahada a wancan ba a yaƙin. To ana nufi ba wai shi kenan bai da lada ko ba zai samu aljanna nan ba, a'a, da wannan ma da ya da ganima da lada na wannan yaƙi da ya na wannan jihadi da ya yi, to kuma yana da lada wurin Allah madaukakin sarki. Duk abin da aka samu ɗayan biyu ɗin, ko ya yi shahada ko an yi nasara ya dawo da ganima da wannan lada mai girma, to fa yana da aljanna wurin Allah madaukakin sarki. Wannan shi ne wato ihdal husnayn, ɗayan abubuwa guda biyu wanda mai jihadi zai samu a ranar gobe kiyama, imma dai a kashe shi ya yi shahada, imma kuma ya je ya dawo lafiya, ya dawo da ganima, ya dawo da arziki da sauransu ga lada. Duk kuma yaya ne, ko ta ina aka faɗi duk shani, yana da lada kuma zai samu aljanna gurin Allah madaukakin sarki. Sannan daga cikin sabubba na shiga aljanna, wani abu wanda kila mutane za su iya ganin cewa ba komai ba ne, za su iya raina shi, amma kuma abu ne wanda idan mutum ya riƙe shi dan Allah zai shiga aljanna. Abin da ya shafi kautar da ƙazanta ko datti ko wani abin cutarwa a hanyar da musulmi suke bi a yau da gobe. Manzo yake faɗi a wannan hadisi da Imam Muslim ya rawaice shi, sannan kuma daga sahabi Abu Hurairah, annabi yake ba mu labari akan wani mutum yake cewa marra rajulun bi ghusni shajaratin faqala la unhiyanna hadha an tariq al-muslimina la yu'dhihim fa udkhila al-janna. Manzo yake cewa akwai wani Mene zai hana mu yi haka? A yanzu kila mutum zai zo ya ga kwalba ta fashe a kan hanya, zai ga cewa ai shi sauri yake, bai da lokaci da zai tsaya ya gusar da wannan kwalba daga kan hanya. Ko ya ga wata allura, ko ya ga wata ƙusa, ko ya ga wani dutse ga shi nan a daidai kan kwana a kan hanyar mutane, wanda ya tabbatar da cewa wani yana iya aukowa a kan wannan abu kuma ya cutu, sai ya bari ya kau da kai. Bai kamata mu dinga raina aikin alkhairi ba. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada mu dinga wulaƙanta aikin ƙwarai ko mi ƙanƙanta shi. Mutum bai san da wani aiki ba ne zai samu rahamar Allah, ya samu wato tsira, ya samu aljanna. Saboda haka wannan abu da ya ɗauke akan hanya, za mu iya ɗaukan cewa wani abu ne ƙanƙani, amma ga shi sanadiyyar shi aka shigar da shi aljanna. Saboda haka yana da kyau yayin da muka ga abubuwa na cutarwa a hanyar musulmi, mu yi ƙoƙari mu ringa kautar da su. Kun ga kenan idan ma kai ƙoƙarin kautar da abubuwa da za su cutar da musulmi, to kenan kai da kanka ba za ka kawo abin da zai cutar da su ba. Ba za ka kawo wani abin da ya shafi kusa ko ƙarfe ka ajiye a kan hanya ba, ko da wani aiki ne kai za ka ƙoƙari ka tsaftace wannan gurin, ka tabbatar babu wani abu da zai cutu. Haka idan hanyoyi ne na daji, ba za ka zo ka kurin ka biya buƙatar ka yi bayan gari akan hanyar mutane ba. Kila wani ya zo ya taka bai sani ba. Dole za ka kula da cewa za ka yi abin da ya shafi biyan buƙata inda ya kamata, ya ƴan uwa. Duk irin waɗannan abubuwa na cutarwa da abubuwa na bawali a kan hanya da sauransu, duk abubuwa ne na cutar da ƴan uwa musulmi wanda ya zama dole kada mu yi mu a karan kanmu. Sannan kuma idan mun ga ire-iren su, mu yi ƙoƙarin kautar da su, to sai mu samu lada, mu samu garaɓasa wurin Allah Maɗaukakin Sarki wanda za ta iya kai mu ga aljanna, kamar yadda wannan bawa na Allah ya samu, yadda ma'aikin mu yake ba mu labarin shi. Sai hadisi na gaba daga cikin hadisai sabubba da suke wato sa mutum ya samu aljanna a ranar gobe kiyama. Shi ma dai hadisin nan daga Abu Hurairah ne, Allah ya ƙara mashi yadda, sannan kuma Al-Bukhari ya rawaice shi a cikin sahihin shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce: "Ma li abdil mu'mini indi jaza'un in qabadtu safiyahu min ahli dunya thumma ihtasabahu ila al-jannah." Manzo yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce: ai bawa na mumini a gurina ba shi da wani sakamako a yayin da na karɓi rayuwar wani daga cikin masoyan shi daga cikin mutanen duniya, ɗan shi ne ko uba ne ko uwa ne, ƙanwa ce, miji ne, aboki ne, malami ne, dukkan wani mutum da kake ƙaunar shi, kake begen shi, kake son shi, ya tsaya maka a zuciya, sai Allah madaukakin sarki ya zo ya jarabe ka, ya karɓi rayuwar wannan mutum, sai kasance ka yi haƙuri ko kin yi haƙuri, kuma aka mai da al'amari ga Allah, aka nemi ladan shi, aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirna fi musibatina, har zuwa ƙarshe. Mutum ya nuna cewa wannan aiki Allah ne ya yi, kuma sannan mun miƙa wuya, mun amince, mun yi haƙuri da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar ya kaddara, kuma mutum ya nemi ladan Allah, Allah madaukakin sarki yake cewa to wanda ya haka bai da wani sakamako a gurina da ya wuce aljanna. Aljanna ita ce zan ba shi sakamako saboda babban aiki ne ya yi wanda yake babu kamar shi. Wannan yana nuna mana muhimmancin haƙuri. Duk yadda muka yi, ba za mu iya tunkuɗe abin da Allah madaukakin sarki ya ƙaddaro ba. Allah ya ƙaddara wani zai rasu lokaci kaza, duk yadda muke da shi, idan wannan lokaci ya yi zai tafi. Jarrabawa ce Allah ya mana. A ƙarƙashin ta akwai tsira gare mu idan muka yi haƙuri muka mai da al'amari ga Allah, sai kasance mun samu aljanna. Kenan bai kamata a zo ana ihu ba, ana boshiyo, ana na shiga uku na lalace, ana yayyaga kayayyaki, kina cire ɗan kwali kina dafa kanki, ana tarbaki kina ihu a cikin gida, kila kina ƙoƙarin fitowa ma waje. Bai kamata ba. Babu laifi idan hawaye ya ɗan fito mutum na tausayi.
Manzon mu yake cewa, kun ga da ni da mai ɗaukan nauyi, mai kula da maraya wanda ya rasa iyayen shi tun bai balaga ba, ya kasance bai da wanda kila zai taimaka mishi, haka nan yana zaune gajiyayye mabuƙaci, sai ya kasance an samu wanda ya zo yana kula da shi, ya ɗau nauyin shi, ya kula da tarbiyyar shi, ya sa shi a makaranta, yake ciyar da shi, yana tufatar da shi, yana faranta mishi rai. Wannan yaro yana ji cewa kamar wannan ne baban shi. Wannan babban aiki ne. Manzo yake cewa, to kun ga da ni da wanda ya yi wannan aiki ya kula da maraya, to kamar haka ne, kamar ɗan juma ne da ɗan jummai. Ya nuna yatsun shi guda biyu, wannan sababa da kuma wusta na tsakiya, yake cewa kamar haka ne. Duk lokacin da aka yi haka, ai ana nufi kusancin ya kai kusanci, ma'ana duk wanda ya wannan aiki mai girma zai kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin aljanna. Ya ƴan uwa, wane ne bai so a ce gashi ga Annabi a cikin aljanna? Ban tunanin akwai musulmi da zai ce bai san haka. To Allah ya hore mana abu a hannunmu, menene zai sa ba za mu nemi aljanna da shi ba? Kana da kuɗi da yawa, Allah ya maka arziki, menene zai hana ba za ka buɗe gidan marayu ba, ka kula da karatunsu, ana tufatar da su, ana ilmantar da su, ana ciyar da su? Ko da kai ba mai kuɗi ba ne, Allah ya hore maka wani abu, ka ɗau wani abu na ɓangaren dukiyarka ka dinga taimakawa marayu mana. Shin ba ka son ka samu irin wannan dace ne, irin wannan aiki mai daraja, wannan aiki mai lada gurin Allah Maɗaukakin sarki? To yana da kyau mu kula, aljannan nan sai da aiki ne ake shiganta, ba wai da buri ba, ba wai kawai da fata ba, mutum kawai ya dinga surutu cewa zai shiga aljanna.